Allah ya ce amma kun ga Adawa sun yi girman kai a bayan ƙasa ba tare da hakki ba. Wa ƙalu, har suke ce ma Annabi Hudu, man ashaddu minna quwwa, waye ya kai mu ƙarfi ko ya fi mu ƙarfi da zai iya mana azaba? Allah sai ya ce awalam yarau anna Allah allazi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa. Allah ya ce to ba za su lura ba, Allahn da ya halicce su ya fi su ƙarfi? Idan Allahn zai yi ƙaƙƙarfa sai ya yi wadda ya fi shi ƙarfi? Allah ya ce ai koma wa ya yi ka ya kamata ka gane wadda ya yi ka da ya fi ka ƙarfi. Domin a babi na hankali da sanin ya kamata, wadda ya yi ka kuma bai kamata a ce kai za ka iya faɗatansa ba. To da wannan suka dinga takama, da wannan suka dinga fasadi, da Allah ya tashi halakar da su sai ya turo musu da guguwa kwana 7 aka yi da dare 8 ana kaɗa ta a kansu, sai da ta kashe su dukansu. Sakharaha alaihim sab'a layalin.
سخرها عليهم 7 ليال و8 أيام حسوما فترى القوم فيها صرعى كأنهم أعجاز نخل خاوية.
Hal tara lahum min baqiya?
فهل ترى لهم من باقية؟
Allah ya ce sakharaha alaihim sab'a layalin. Allah ya ce mun sake wannan iskar a kansu dare 7 wa thamaniyata ayyamin husuma, da ini 8, kaga cikakkun kwana 7. Anguwa anguwa, gari gari guguwar take shiga. Idan ta taso anguwa duka sai ta ɗaga kowa inda da ƙyar in ka ɗaga kai da ka hange shi a sama, sai ta sako shi. Idan ya faɗi sai kansa ya tsinke. Fataral qauma fiha sar'a. Allah ya ce haka zaka ga cikin alƙaryar mutane a zuzzube, ka annahum a ajazu nakalin kawiya. Allah ya ce kai ka ce itatuwan dabino aka kare. Allah ya ce fa hal tara lahum min baqiya. Allah ce ka sake ganin wani a cikin su? A ce maka ta wajen China China ko India India akwai sauran Adawa. Allah ce ka sake ji? Daga A zuwa Z Allah ya kashe su duka a duniya. Gaba ɗaya aka ɗaga su. Samudawa gaba ɗaya aka ɗaga su. Ba hal tara lahum min baqiya? Allah ce kaga wani wanda ya rage a cikin su? To amma ai ga gine-ginen su, Allah ya ce kuna wucewa kuna gani. Kun san dai ba ku kuka yi wa'annan gine-ginen kuka shiga cikin su. Lokacin da guguwar ta taso, ta tinkaro wadinsu, ta tinkaro gidajensu da wurin zamansu, falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim.
فلما رأوه عارضا مستقبل أوديتهم قالوا هذا عارض ممطرنا بل هو ما استعجلتم به ريح فيها عذاب أليم.
Tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha.
تدمر كل شيء بأمر ربها فأصبحوا لا يرى إلا مساكنهم كذلك نجزي القوم المجرمين.
Illa masakinuhum. Falamma ra'auhu aridan mustaqbila awdiyatihim. Allah ya ce lokacin da suka hango ya gangamo ya tinkaro gidajensu, qalu hadha aridun mumtiruna, sai suka ce madalla ga hadiri ya gangamo, yau za mu samu ruwa. Allah sai ce bal huwa masta'ajaltum bihi. Allah ya ce a'a ba ruwa ba ne, abin da kuka ce ayi muku ne. Rihun, Allah ya ce iska ce, fiha azabun alim, wacce take ɗauke da azaba mai raɗaɗi, tudammiru kulla shay'in bi amri rabbiha. Allah ce tana markaɗa duk abin da ta biyo ta kansa da izinin Ubangiji. Ma taraka min shay'in atat alaihi illa ja'alatu karramin. Allah ce duk abin da guguwar ta bi ta kansa, Allah ce ya zama labari. Fa asbahu la yura Illa masakinuhum. Allah ce sai aka wayi gari ba abin da ake gani sai sauran gine-ginensu, shi ma don a muku wa'azi. Kazalika najzil qaumal mujrimin, kamar haka muke saka mujrimai. Wato ka duba al'amarin Allah, kaga shedan yana daga cikin wadda Allah ya nuna wa ƙauna da gata. Yawwa, shi fa ba mala'ika ba ne, ba fa mutum ba ne, aljani ne. Kana minal jinni, jinnu ne da Allah ya tashi mai promotion sai aka ɗauke shi aka shiga da shi cikin mala'iku. An mai gata ko ba a mai ba? Ba a ɗaga darajarsa a cikin aljanu ba, ba a ɗaga darajarsa a cikin mutane ba, sai aka kai shi cikin mala'iku. A cikin mala'ikun sai aka ba shi babban matsayi. Shi ba mala'ika ba ne, amma a cikinsu ma babba ne. An kimanta shi ko ba a kimanta shi ba? Wallahi da Allah ya ce ya yi ya ƙi, lalacewarsa kenan. Da ya ce ya yi ya ƙi, kaga dai abin da aka nuna mai na ƙauna. To shi Allah iya alaƙarka da shi kawai ya ce ka yi ka yi, ka bari ka bari.
Na'am. Allah ya saka.
In zai ce ka yi ba da ka yi ba, zai ce ka bari ba da ka bari ba, wallahi ka zalunci kanka. Inda ana ma wani kara, ai da ɗan annabi Nuhu ko matarsa da suka fito daga gidan manzo, ai da an ɗaga musu kafa. To shi Allah kawai in ya ce ka bari ka bari, in baka bari ba ba ruwansa da waye ubanka waye uwarka.
Na'am.
Shi kaɗai ya yi ka, ba su haɗu da kowa ba, saboda haka ba dama wajen ka mai biyayya kai kuma sai ka kalli wani. To haka aka ɗaiɗaita al'amarin adawa. Ni'imomi da Allah ya musu, ni'imomi da Allah ya musu da ya dinga jerowa a cikin suratul shu'ara, irin ni'imomin da ya musu na dukiya, na walwala, dukkan abubuwa. Walaƙad makkannahum fi ma in makkannakum fihi.
ولقد مكناهم في ماء مكناكم فيه وجعلنا لهم سمعا وأبصارا وأفئدة فما أغنى عنهم سمعهم ولا أبصارهم ولا أفئدتهم من شيء إذ كانوا إذ كانوا يجحدون بآيات الله وحاق بهم ما كانوا به يستهزئون.
Idh kanu yajhaduna bi ayati Allah ya ce walaƙad makkannahum fi ma in makkannakum fihi, in ɗin nan nafiya ce, ma makkannakum fihi. Allah ya ce mun ba su dama a duniya irin damar da ku ba mu ba ku ba. Waja'alna lahum sam'an wa absaran wa af'ida. Allah ya ce mun ba su ji da gani da basira, ma'ana mun yi musu baiwa ta ko ta ina. Duk abun da ake riska ta hanyar ji, a yi jawabi, a yi bayani, yanzu mutum ya ɗauka ya riƙe kamar photocopy. Allah ya ce mun musu. Shi ne a suratul Ankabut ya ce wa kanu mustabsirin. Duk wata baiwa. Fama a gana anhum sam'uhum wala absaruhum wala af'idatuhum min shay'in. Allah ya ce amma da jinsu da ganinsu da basirarsu, Allah ya ce bai amfana musu da komai ba. Idh kanu yajhaduna bi ayatillah, saboda sun yi musu jayayya da ayoyin Allah. Wa haqa bihim ma kanu bihi yastahzi'un. Allah ya ce abin da suke isgili da shi shi ya sauka a kansu. Wallahi malam, in ƙofar gidan kowa za a samu rijiyar fetur, na rantse da Allah in ba mu bi Allah ba, ba za mu ji daɗin.